Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran fa ta iya hukunci. A ɗazu-ɗazun nan ta kama wasu wani ɗan ƙasar Isra'ila wanda yake mata leƙen asiri, yake satan bayananta, yake tura Yahudawa, wanda ɗan ƙasar ne, ba wai asalin ɗan ƙasar Iran ba ne. Dan idan ɗan ƙasar Iran ne, a lokacin ake musu hukuncin kisa, amma wannan an same shi ɗan ƙasar. To a yanzu yanzun nan kayan da Jamhuriyar Musulunci za ta fara aika shi ƙasar Iran a ƙasar mamaya, a yanzu haka missile ta harba shi. To a cikin missile ɗin da za ta harba shi ƙasar mamaya, to ta aikawa ja ƙasar mamaya cewa ɗan leƙen asirinsu gashi nan, su tarbe shi ta missile. Gashi nan kuna ganin an ɗaure shi, an ɗaure ƙafafuwan shi, an haɗa shi da cruise missile wanda shi ne za a harba. Idan ya je can, sai ya je ya sauka kuma ta inda za a yi target. Kuma abin da zai baku mamaki, shi wannan missile ɗin, inda aka harba shi ɗin guri ne mai mahimmanci. Ana tunanin cewa gurin da zai je ya sauka ainihin inda cibiyar, ko kuma ce inda gidajen daman cibiyar leƙen asirin Isra'ila an riga an tayar da ita. An harba shi guri mai mahimmanci ne a ƙasar Yahudu, wadda tun da aka fara faɗan nan ba a kai wa gun hari ba. Amma dalilin kama wannan bawan Allah, gashi nan sun ɗaure shi a jikin missile ɗin, kuma sun harba, za su harba shi ya tafi ya je ya dara a daidai inda aka turo shi ɗin. Jama'a, kun ga yadda ake hukunci fa. Wannan a ƙasar aka kama su, saboda yanzu su ne suka zama matsala a Jamhuriyar Musulunci, saboda ta sama hari ta sama ba zai yiwu ba, dole sai ta ƙasan. Kuma ana nan ana ta cin nasarar kama su. Amma dai ina tunanin wannan hukuncin ya yi min daidai yadda ake buƙata. Daman shi munafiki hakan shine. Gashi nan dai yanzu an ɗora musu ɗan leƙen asirinsu, wato munafikinsu, za a tura shi ƙasarsu. Idan ya je kuma a can da missile ɗin da shi ɗin, sai su je su fashe a can gabaki ɗaya, su gama da su girba abin da suka wannan. Saboda haka a ci gaba da. Wato jama'a, dakarunmu, dakarun Musulunci na Lebanon fa a jiya sun yi kyakkyawan aikin da ba a taɓa tunanin za su yi shi ba. A lokacin da ƙasar Iran take kai manya-manyan hare-hare a ƙasar mamaya, a lokacin da sauran waɗanda suke bakin bodan Lebanon da Siriya, wato 'yan ƙasar mamaya, Lebanon da Isra'ila da ƙasar Yahudu, lokacin da suka yi yunƙurin gudun hijira su shiga cikin Lebanon, an tara dogayen motoci sama da ɗarurruka domin gujewa hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kawo ƙasar mamaya. Suka yi yunƙurin shiga na Lebanon. Nan take dakarunmu, dakarun Lebanon, suka musu kwantan ɓauna, suka kashe da dama, suka ƙona motocin nan. Amma wasu midiya, saboda zunzurutun abin ya ɓata musu rai, ko sawa ba su yi ba. Wannan dubin dubatan jama'a ne lokacin da suka ji lugudan wuta suka yi ƙoƙarin shiga Labana. A lokacin dakarunmu suka dawo da ƙarfinsu, suka yi musu kaca-kaca. Kuma ta wani ɓangare an cika irin wannan dogayen motocin nan ma za a shiga da su Siriya domin a ɗauke su a kai su ƙasashen Turai. Nan ma dakarun namu suka je bakin bodan Labanan da Siriya da kuma ƙasar mamaya, nan ma suka yi wannan motocin kwantan ɓauna, suka ƙone ɗarurruka a cikin wannan motocin. A yanzu dai magana da nake muku, dakarunmu, dakarun Labanan, sun dawo da ƙarfinsu, amma fa ba irin na da ba. Su ma sun tare bakin bododin nan, sun hana dukkan wasu 'yan gudun hijira cewa kar su fita, su zauna a ciki yanda aka suka zaunar da mutanenmu na Gaza, su ma su ɗanɗana. Yanzu haka magana da nake muku, ganin wannan abin, dan ta'adda Jolani, wato na shugaban ƙasar Siriya, ya turo sojoji, suna nan suna ba ta kashi tsakaninsu da dakarunmu na Lebanon, kuma dakarunmu na Lebanon su suke samun nasara. Sun rantse da Allah ba za su shiga Lebanon ba, kuma ba za su shiga Siriya ba, sai dai su koma. Yanzu haka ana nan duk wasu bakin bododi suna nan sun kasa, sun tsare da bindigoginsu da kayan aikinsu, suna nan suna ta mai da dakarun Yahudawa cewa, har na ce dakarun Yahudawa, jama'ar Yahudawa, akan cewa su koma fa, nan ne kabarinsu. Amma dai ta labarin da yake zuwa mana ta wani hannun kuma, an buɗe bakin bodar Jordan. A yanzu haka suna nan suna ta tultuluwa cikin Jordan, ana ɗaukan su da jirage ana kai su sauran ƙasashe, Jordan da Masar kenan. Saboda haka Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta. Wato jama'a, Allah ya dare gari ya waye, suna nan fa kuna ganin yadda da suka tarawa Jamhuriyar Musulunci. A yanzu haka suna ta harbo missile missile da kuma wannan hatsabiban jiragen na ƙasashen NATO da na Europe gabaki ɗaya. Suna nan a yanzu cikin daren nan sun mata mugun shigowa, amma kun ga iya defense ɗinta yanda yake kare shi, kamar ma ba a ma san yana karewa ba. Kuna gani, sai dai ku gani, gashi nan sama da 100, 200, gashi nan sun fito a yanzu cikin daren nan. Kamar yadda ita kuma take lugudan wuta yake shiga kai tsaye yake ɓanna, su ma fa suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu. Amma da yake namu ɗin ba irin nasu bane, to mu ba mu ma san suna yi ba, muna kwance a gida kawai muna shan shayi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. A yanzu haka maganar da ake muku, suna nan suna ta harbo cruise missile ɗaruruwa da kuma jirage marasa matuƙa da kuma duk jiragen da suke tunanin cewa sun mallaka. Amma fa gogiyar tawa.
Tana nan kawai ji kake air defense ɗin yana tarewa ba tare ma da ɗan ƙasa ya san abin da yake faruwa ba. Shi air defense ɗin nata daman babu wani ƙara ko kuma ba wani ƙara da yake kamar nasu. A'a, nasu ne yake ƙara ya rikitar da su ga baki ɗaya. Shi kawai idan abin ya doso ne to zai tare shi. Gashi dai yanzu yanzu nan cikin daren nan kun ga yanda yake bin sa ɗaya bayan ɗaya yake tare shi, take tarwatsa su a sararin samaniya tun kafin ma su kai da sun shigo cikin gari. Saboda haka jama'a, ci gaba da yi mata addu'a. Ita kuma nata tana nan tana daka kuma yana shiga. Allah mai iko. Jama'a, kar dai a gajiya.